Muna kira ga wato 'yan jam'iyyar APC da Allah su sarara su bar wannan gwamnatin ta NNPP su ɗan motsa, su ɗan yi wani abu da za mu ce aƙalla shekara 4 mu ba a yi asara kwata-kwata ba. Abubuwa sun ƙi yiwuwa, duk wani ɓangare da kake tunani na jibintar al'amuran al'umma ya ƙi tafiya. Idan kuma ka taɓa su masu gwamnatin, za su nuna maka cewa adawa ta musu yawa. Kana jin dai maganganun da shi kansa mai girma gwamna yake yi. Da wannan ne ma nake amfani da abin da na fara faɗowa cewa mutane su rabu da waɗannan mutanen. Wallahi in dai suna son su ga alkhairi, jin daɗi, to sai sun shigo sun kau da waɗannan mutanen wadda ba su da wata manufa, ba su da wani buri, sai dai kece raini a tsakaninsu da kuma adawa.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Abin da ke tafe da ni shine wato ƙara jan hankalin al'umma da kira gare su akan al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya. Yanayi da lokaci yayi wadda ya kamata a ce mutane na gari wadda suke jin ciwo kuma suke da sun sanin abubuwan da suke faruwa na harkar mulki, to su taka rawar da za su taka domin magancewa. Wato zanga-zanga da ƙauracewa harkar siyasa da ƙoƙarin mugayen maganganu da tsinewa ƙasa ba zai taɓa bamu wato mafita mai ido ba. Abin da yake faruwa a wannan lokacin shine muna kira ga mutane su fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, da malamai da 'yan boko da lauyoyi da almajirai da 'yan jaridu, kowa ya shigo ya shiga jam'iyyu na siyasa, a ringa gudanar da harkoki na tarurruka na siyasa da su, su san me yake wakana, me ake shiryawa, har ya zamto cewa in an zo yin zaɓe za su iya taka rawa wurin fitar da mutane waɗanda suka dace, waɗanda za su gyara mana wannan ƙasa tamu ta kai matakin da muke so mu ji daɗin rayuwa.
Baka ganin batun da ake na cewa malamai su tsaya a matsayinsu na jagorori, na ya zamana su idan an kauce suke ƙoƙarin dawowa, ganin shigowarsu cikin layin kamar ba zai sa layin ya ƙara canza salo ba?
Ba yanzu wato ta riga ta nuna a bayyane cewa al'amari na mulki al'amari ne wanda ya shafi rayuwar al'umma baki ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka a wurin samar da kyakkyawan shugabanci. Saboda haka to wannan ta sa ya zamto wajibi yanzu kowa ma, kamar yadda na faɗa maka, ya shigo ya bada tasa gudunmawar a inda yake da dama. Ba magana ake ta mutane su ringa barin wasu waɗanda suke, kowa ya san duk shugabanninmu a wannan ƙasar babu wani wadda talakawa suke da yaƙinin kaso 50% ma mutumin kirki ne, balantana a ce 100%. Saboda haka to kowa talakawa kallon ya zo don ya azurta kansa ne da mutanen da suke kewaye da shi, kuma waɗanda suke taimaka masa su ma duk dan su azurta ne ko su samu dama suke bin sa. To ya kamata a canja wannan tunanin, kuma wannan tunanin ba zai canji ba, tunda mulki baya samuwa sai ta harkar siyasa, siyasa ba ta yiwuwa sai an yi zaɓe. Saboda haka to wajibi ne, shine kiran da muke al'umma su zo su shiga harkokin nan na siyasa kamar yadda muka shiga da shi kansa mai gidanmu Malam Ibrahim Khalil da ake ganin cewa yana malami yana siyasa. To mutane su fahimci cewa fa tunani ne Allah ya bashi mai kyau ingantacce, kuma da rashin tsoro da kuma jarumta ta sa ya shigo wannan harkar ta siyasa, kuma da ana buƙatar ragowar mutanen cikin gari kamar yadda na lissafo maka, almajirai ne, malamai ne, ɗalibai ne, 'yan jaridu ne, lauyoyi da duk wani wanda yake ma'aikata da sauransu, su shigo su ba da tasu kalan gudunmawar wurin fitar da wannan ƙasar tamu daga halin da take ciki.
Ko dai dan naka gwanin yana daga wancan tsagin ne shi yasa kuke ganin cewa shigowarsu shine mafita?
Ai yanzu ba wannan ne ba, yanzu ka kamar magana da nake so zan yi ta biyu, abin da yake damuwar mu a Kano, muna kira ga wato 'yan jam'iyyar APC da Allah su sarara su bar wannan gwamnatin ta NNPP su ɗan motsa, su ɗan yi wani abu da za mu ce aƙalla shekara 4 mu ba a yi asara kwata-kwata ba. Abubuwa sun ƙi yiwuwa, duk wani ɓangare da kake tunani na jibintar al'amuran al'umma ya ƙi tafiya.
Idan kuma ka taɓa su masu gwamnatin, za su nuna maka cewa adawa ta musu yawa. Kana jin dai maganganun da shi kansa mai girma gwamna yake yi. Ya kamata Kanon nan fa ita ce kaɗai muke da ita, ba mu da sama da Kano. Ko Najeriya ba ma ƙaunar Najeriya da muke ƙaunar Kano. Saboda haka ya kamata su zo su ba da haɗin kai ko su kau da kai su jira in lokacin zaɓe sai su zo su yi hamayya. Amma Kano mun shiga uku a wannan wato ƙarni na wannan adawa da ake ta tsakanin wannan jam'iyyu guda biyu. Da wannan ne ma nake amfani da abin da na fara faɗowa cewa mutane su rabu da waɗannan mutanen. Wallahi in dai suna son su ga alkhairi, jin daɗi, to sai sun shigo sun kau da waɗannan mutanen wadda ba su da wata manufa, ba su da wani buri, sai dai kece raini a tsakaninsu da kuma adawa. A zo a ɗora mutanen da za su ɗora al'amura na noma, al'amura na kasuwanci, al'amura na lafiya, al'amura na inganta tattalin arziki a gaba, a ilmantar da al'umma, al'umma ta ci gaba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe dai, wannan maganganu da nake ta yi su ne abubuwan da muke so, ko muna sa ran cewa mutane ba za su ba mu kunya ba, za kuma su karɓi wannan kira da muke yi su ba mu goyon baya. Mu ba mu ce mun fi kowa ba, kamar yadda wasu ke ganin cewa saboda muna yawan fitowa muna cewa an yi ba daidai ba, ana gwaɓa mana da cewa gani muke kamar mu ne mutanen kirki. Ba mu ce ba, amma dai muna kira waɗanda suka fi mu ma kirkin, suka fi mu kishi, su shigo, kuma za mu mara musu baya. Idan kuma mu ɗin ne, a mara mana baya a fitar da kitse daga cikin wuta.